Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah muna da sako guda biyu a gurguje. Na farko, muna ƙare ma 'yan uwa musulmi albishir cewa wannan takarda da take ta yawo tana zagaye kafafen sada zumunta, wacce ake jingina ta da ofishin sakataren jihar Katsina, bisa ga umarnin shi mai girma gwamnan jihar Katsina cewa zai sanya lokaci a zama da Peace Ambassador, wato Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Wani takarda muna da kusan yaƙinin cewa wannan takarda takardar bogi ce, bisa ga wasu hujjoji da suka bayyana a gare mu. Muna da tuhume-tuhumci masu girman gaske akan ita wannan takarda, lura da yanayin tsarin da aka yi gurin rubuta ta da kuma yadda ta fito da kuma salon abin ta kunsa. Hakan ya nuna mana cewa lallai akwai wani lauje cikin naɗi na kamshin cewa wannan takarda takardar bogi ce, bata fito da gidan gwamnati ba, kuma sannan babu hannun sakataren jihar Katsina a cikin fitar da ita wannan takarda. Mu tsaya mu kalli wannan takarda da kyau. Takarda ce letterheaded paper wata ya kunshe da adireshi na gidan gwamnatin jihar Katsina, dauke da Katsina State Government, Office of the Secretary to the Government of the State. E, wannan shine hakikanin adireshin gidan gwamnati. So amma abin tambaya anan shine, ku dan kalli ƙasa kaɗan, za ga an sanya reference number, ref number, sai aka bar wurin babu komai, blank, ba a sanya komai ba. Wannan shine hujja ta farko da muke tuhumta wannan takarda cewa gwamna bai san da fitar takardar nan ba. Sakataren jihar Katsina, Alhaji Abdullahi Garba Faskari, bai san da fitar wannan takarda ba. Darakta na yada labaran jihar Katsina, wato Alhaji Ibrahim Almagafai, wato darakta press, bai san, bai da masaniya akan fitar da wannan takarda. Dalili ko shine, a ka'ida ta fitar takarda a da gidan gwamnati, dole ya zama wajibi wannan takardar tana ɗauke da wasu lambobi wanda ake ce ma code, letter code. Shi su ne waɗannan da ake rubutawa a gurin reference number. Wannan reference number tashin farko tana ɗaukar sunan ofishin da wannan takarda ta fita, sannan sai a yi slash, sannan sai a sanya wani ɓangare ne, ɓangaren administration ne ko wani ɓangare ne saɓanin wannan ɓangaren, sannan sai a yi slash. Sannan kuma file number din, number file, kun sa akwai file file da dama cikin ofishin sakatare ko ofis ɗin gwamna. To kowane file akwai number shi. To dole nan takarda in ta fita daga ofishi a samu file number ɗinta wanda za a iya relating da wannan file ɗin idan wani abu ya shigo ko ya fita ta sanadiyar wannan takarda. Sannan kuma sai kuma abu na gaba shine, za dole a samu lambar ita wasiƙar ta karan kanta, banda lambar file in ita wasiƙan, dole a samar da lambar wasiƙar karan kanta. Amma wani abu mamaki, da yake ita wannan takardar tana da wata irin girma a gaban idan mutane, duk al'umma sun kasa sanya idan su lura cewa kwata-kwata wannan takardar ba ta da shaidar fitowa daga ofishin sakataren gwamnatin jihar Katsina, domin babu wani sahihancin hakikanin lambar inda wannan takarda ta fito. Saboda haka muna shaida mai uwa musulmi cewa wannan takarda, bisa ga wannan dalili, takarda ce ta bogi. Sannan kuma an yi amfani da wata takarda da shi ofishin sakataren gwamnati ya fitar a ranar a cikin wannan watan da muke, a ranar 12 ga wata aka yi amfani da wannan takarda. Ga ta na ɗaura muku. Wannan takarda ta fita ne a ranar 12 ga watan Nuwamba na wannan shekarar, akan wata kaddamar wani fili da ake tuhumtar wani ES na makaranta ya sayar, aka sallame shi daga ofis. To ku kalli takardar da kyau, ita ce wa'annan masu ƙaryar sunna suka ɗauka, sai suka je suka canza rubutun da ke cikinta. Bayan sun canza rubutun da ke cikinta, to ita wannan takardar tunda ta fito ne daga ofishin gwamnati, dole akwai reference number. In kun duba da kyau a jikinta, gashi na an sanya reference number. To in sun kuskura kuma suka yi ƙaryar reference number jikin takardar, wato su masu ƙarya sunna kenan, bayan sun yi wannan badakalar, to sai suka cire reference number din ta yadda ba za a iya relate in takardar zuwa kowane ofishi ba, zuwa kowane irin file ba. Bisa ga wani dalili muke tabbatar muku cewa lallai muna da yakinin cewa wannan takarda takardar bogi ce, babu sa hannun a gwamnan jihar Katsina Wato His Excellency Malam Dikko Umar Radda. Sannan kuma babu sa hannun sakataren gwamnatin jihar Katsina, wato Alhaji Abdullahi Garba Faskari. Sannan kuma darakta na press, wato Alhaji Ibrahim Almagafai, bai da hannu a cikin fidda takardar. Dalili na biyu shine Katsina State Government tana da shafinta na musamman, official page, wanda dukkan wata takarda wacce aka fitar da ita ta ofishin sakataren jiha, to dole wannan takarda za a yi posting ɗinta a wancan official page ɗin na jihar Katsina. Amma wani abu mamaki, ku je ku binciki shafin, babu wani abu wanda ya kama da wani takardar akan wannan shafin, tunda shafi ne da ake kula da shi daga gidan gwamnati kai tsaye. Na biyu, shi wanda ake cewa za a gayyace shi ya tabbatar da cewa har yanzu shi ma yadda kuke kallon takardar nan akan media, shi ma ka ganta. Babu wani jami'in gwamnati da ya kira shi a waya ko ya turo mai takarda kai tsaye cewa ana neman shi ko kuma ga abin da ake tuhumtar shi akai. Har yau babu wannan maganar. Sannan kuma abu na uku shine su kansu masu ƙaryar sunnar, an tattauna da shi wannan wanda ya fi kowa zaƙewan, shi ma ce dai har yanzu dai babu wani labari takamaimai wanda aka kira shi officially daga gidan gwamnatin jiha cewa an anshi korafinsu kuma za su yi zama da Malam Yahaya. Ya tabbatar da al'umma cewa babu wannan maganar. Shi ma dai yadda ko ga wani takarda akan media tana yawo, shi ma kuma haka ya ganta.